Tijjani wallahi duk kiran nan da mutanensa suke masa baya ji. Shehu Inyas duk kiran nan da mutanensa suke masa wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji. Allah ya ce mastajabu lakum, Allah ya ce gajiyayyu ne ba za su iya ba. Ba za su iya ba. To amma wannan ayan tana cikin Alƙur'ani, dan bid'a kuma yaje yana roƙon Allah, yazo yana roƙon manzon Allah, yaje yana roƙon wani. Akwai wata huɗuba da Sayyidina Abubakar yayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wadda duk 'yan bid'a ba su fahimce ta ba. Lokacin da manzon Allah ya
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari wannan matashi Abdulrahman, yana magana ne akan addu'a. Ita addu'a ibada ce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Shi sa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo ta a cikin anwa'ul ibada allati amara Allah biha kulluha lillah, faman sarafa minha shay'an li ghairi Allah fa huwa mushrikun kafirun. Dan haka tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshe yana tabbatar da maganar wannan matashi. To lil asaf, abinda zai baka mamaki, Anas da ke garinmu Kano da sunan sunna yana so ya mayar da abinda ba laifi ba, yana so ya ƙaga masa, dole sai ya mai da shi laifi, ya ja masa baƙin jini tun daga wajen jahilan musulmi da 'yan bid'a, ya ja masa tuhuma wajen hukuma. Sharrun irin waɗannan malaman san zuciya da san su burge mutane, yanzuru ma za ya hatajun nas wa yafta ala tul, suna kallon me mutane suke so ne su faɗa musu kawai don su ji daɗi. Da haka ka ji tsoron Allah. Tun inda na tabbata da cewa wannan bawan Allah akwai nau'in munafinci a tattare da shi Anas, da kuma wato rashin tsoron Allah. Yana nuna alamun ba su yadda da hadisin inna abi wa abaka finnar ba. Zaka ga a baya sun nuna ba su yadda da hadisin wato ko ainihin inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati almusawwiruna ba. Ba su yadda hoto haramun bane. Wai ya ɗauko maganganun wai malaman technology ko malaman kimiyya, wai da su ne yake so wai ya ruguje hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai in an haɗa hoto guda 1000 tare da ƙarfafa maganar Fantami da ya ji a bakinsa, wai sai yake nuna wai zane ma, wai da ilimin wai kimiyya da fasaha wai za a ruguje hadisin manzon Allah. Yanzu ina ilimin hadis, ina ulum na hadis? Hadisin manzon Allah ya faɗi abu, sai wasu Yahudawa da suka kawo magana wadda ita ce zaka rushe hadisi. Ahli sunna da yake wato istidlali da wa'innan ƙa'idoji na usul ɗin ahli sunna, alƙur'ani, hadisi, ijma'i, qiyas, yau a ce ka koma kai kake aiki da wai malaman technology ko fasaha, wai zaka rushe hadisin manzon Allah. Wannan qiyas ne ma alfarik. Da haka muna ma nasiha, wannan hanya da ka ɗauka hanya ce ta san ka burge al'umma, hanya ce ta san ka goga ‘'yan uwanka ahli sunna kashin kaji. Dama ana cewa ba sa son manzon Allah. Wannan magana da kake cewa wai a jero Inyasi da Tijjani da ya bai kamata ya sa manzon Allah ba, ba rashin ladabi ba ne. Ƙa'ida ce ta malaman usulul fiqh, daƙiƙanci ko son zuciya ya sa baka sani ba ne. Mamaki wallahi. Wato malaman usul suna cewa zikrul khas ba'da al'am. Wannan ƙa'ida ce da Allah ya karrara ta a cikin Alƙur'ani. Gashi inda Allah yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Nan mala'ika Jibril yana cikin mala'iku, bayan an ambata anan sai aka ce war ruhu fiha, ana nufin anan ruhun nan mala'ika Jibrilu nan matsayi ne ya fi su falala. Sai yanzu wani ya ma abu kace ba za ka haƙura ba, ya zo da kansa kace kai ba fa zan haƙura ba, ko yayanka ne ya zo ba zan haƙura ba, sai kace kai ko mahaifinka ne ya zo ba zan haƙura ba. Sai ya ce a kai kana nufin kai muƙarana ka haɗa mahaifina da yana? To ba yana nufin darajar su ɗaya ba, yana nufin cewa yayanka bai kai darajar mahaifinka ba, mahaifinka ya fi yayanka daraja. Wannan shine ƙa'ida, shine wato ainihin abin da ibarar wannan bawan Allah ko siyaƙin maganarsa. Amma saboda rashin tsoron Allah na wannan ɗan autan maja da ake cewa suna cikin zindiƙan munafukai da sunan sunna, masu son su burge malaman ƙungiya, Da irin waɗannan malaman ruwan sanyi masu son zuciya don su dinga ɗora su akan mambari suna yaban su a wajen karatu, ai matasa su ne suna wa ɗari ko raddi, suna ku kawai kan Inyasi da Tijjani ita ce babban makamin karatunku. Ga haƙƙin Allah a nan ne fa inda Dr. Idris ya ce a nan ne ake tataɓurza. Ka zo kana karantar da tsarki, alwala, sallah, ba za ku samu saɓani da kowa ba. Saɓani wanda ya kai ga annabi ya yi hijira ya bar garinsu shine a zo wajen raba haƙƙin Allah da annabi. In ana maganar Allah fa ba kowa, ba kowa, ba kowa. Da haka abin da muke so ga mana kai Anas, a aƙidarka ko a tafiyarka Allah da annabi abu ɗaya ne, sai mu san mu saka cikin layin sufaye 'yan ɗariƙu kafirai. Shin tauhidin da Yahudawa ba su musanta haƙƙin Allah ba, ayyukan Allah, ina tauhidin rububiyya ɗin, ina uluhiyya, ina asma was sifat? Yanzu a ce karatun 'yan ibtida'iyya na primary shine Anas da daƙiƙancinka. Ni farko ne tunanin wallahi irin admin ɗin group ɗinsa ne ko pejin sa da suke handling ɗinsa suka yi wannan, na bashi uzuri. Sai ya fito ya ƙara karrarawa cewa fa shi ga abin da yake nufi, maimakon kuskuren sa ya fito ya janye son zuciya da kifaɗi. Shi nuna su kawai gaske sun fi kowa, su sun fi kowa tunani, sun fi kowa iya da'awa, sun fi kowa ganewa. Wallahi wannan ba komai ba ne, kawai neman hankalin jahilai ne don su yarda da su, kar a zage su. Don haka wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa babu kuskure ko ɗaya, daidai ce. Kuma ƙara wuta Abdurrahman, ka ƙara dagewa cikin wannan kaɗaita Allah ɗin. Haƙƙin Allah ba kowa a wajen sai Allah. Annabi Muhammad abin da ya ta fama da shi kenan har tsawon rayuwarsa. Idan ka ƙaryata wannan magana Abdurrahman ɗin, ka ƙaryata Allah da manzon Allah. Kana so ka rushe da auren manzon Allah, kuma wallahi ƙarya kake, ba za mu baka ba. Da haka kafin ma wasu munafukai masu goya ma baya su taso, mun murƙushe wannan magana, babu wanda zai saura a gabanka sai wawaye masu wato makauniyar biyayya za su bi ka. Da haka ba kuskure ba ne, burin ku ku haɗa mutum da hukuma, ko ku haɗa shi rigima da jahilan gari, ko ku samu karɓuwa wajen 'yan bida'a. Wannan tambari da munan da zato da suke cewa ahali suna maƙiya manzon Allah ne, kai ma ban kana jingina kanka da suna ba ka fita daga cikin wannan ba. Ya bawan Allah yana magana akan ibada, addu'a, ba a roƙon kowa sai Allah, kai kuma ka zo kai magana wai bujirowa da annabi salati ake, amma sai ka ce ai annabi yana jin salati da ake masa. Ba haka hadisi ya nuna ba. Haba dan Allah, ka ji tsoron Allah. Annabi sallallahu ana bijiro masa, Allah ne yake sa mala'ika ya bijiro masa da wannan salatin da aka yi masa. Ba fa yana magana akan salati da Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ba, a'a, yana magana akan haƙƙin da ba a ba wa kowa sai Allah. Har aya ya jawo ya fassara ta akan ta yake bayani, amma saboda rashin tsoron Allah da zalunci da fasikanci kake so ka juya masa magana, to bata samu karbuwa ba. Mun yi rejecting ɗinta, mun checking out ɗinta, mun ba ta red card saki uku muka yi mata, da haka bata samu karbuwa ba. Ka canza wani salon. Munafiki ne kai na gidan gaba. Shi sa za gani wallahi kanmu a Kano ba zai taɓa haɗuwa ba. Ahli suna na Kano, in dai da gaske kake wato aƙida ta gaskiya, ba za ka yi ƙungiya ba, to sai sun ƙulla tsananniyar gaba da ƙiyayya da kai. Kawai su ya kasance su ake ji, su aka yarda da su. Ƙarya kuke yi. Da haka wannan magana ta ce ba kuskure ba ce Abdurrahman, illa kawai muna mana nasiha, mun ga kana yawan jingina kanka da ƙungiya, ka gane cewa ƙungiya musiba ce. Ka dawo ka zamto kana da hurriya, ka zamto ɗa ba bawa ba, ka bar ƙungiya, ka tsaya kan da'awar salafiya, da'awar musulunci. In ka zauna a ƙarƙashin wani, to fa za a juya kai da ake so, ko a sa ka fito ka janye abin da yake gaskiya ne. Mu ko duk duniya ba mu da wani mai gida da ya isa ya zo ce mana zai mulke mu ko ya mai da mu bayi. Mu ƴaƴa ne cikakku masu hurriya, za mu faɗi abin da Allah ne yake so, ba abin da wani ƙato yake so ba. Da haka wannan magana ta sa ka zalunce shi, kuma kai gaggawa fitowa ka janye, ka tuba, ka nemi kuma gafararsa akan canza masa magana da kai. Wannan ba daidai ba ne. Wannan abu ne da ana gaba kuna dawo da ga wani kushu'i da tawadu'un munafinci da kuke da wani ƙasa da murya wajen ku da ku kun iya uslubi. Kawai wanda kuka kulla ƙiyayya da shi ba za ta fice kawai a majalisin da ya wannan magana ba ne. Domin ai kafin ya zo majalisin ya yi irin wannan magana ya fi sona. Amma saboda tsabar munafinci jiya da ya sisi ba kansu kariya sai sun yi sun kare wasu ba kuskure suka yi ba. Kuma kun ce wa Dr. Idris ya ce ya yi da awashi annabi ne. To ku kuma gashi kuskuren kun ƙi ku ɗauka.
Mutanen banza lalatattu kawai, 'yan iska marasa albarka.